Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Hukumar EFCC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta kama tare da tsare tsohon ministan sufurin jiragen sama Alhaji Hadi Sirika bisa zargin almundahanar kuɗaɗe fiye da naira miliyan 8,000. Biyo bayan alwashin da shugaban hukumar EFCC ya sha na cewa ko da zai rasa kujerarsa sai sun tabbatar da ganin sun damƙe tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. A nasa ɓangaren, tsohon gwamnan Kogin ya roƙi kotu da ta janye izinin da ta baiwa hukumar EFCC na neman da ake masa ruwa a jallo. Yayin da gwamnatin Najeriya ke cewa tana fafutukar yaƙi da ayyukan ta'addanci, wani rahoton ƙwaƙwaf ya tabbatar da cewa aƙalla cikin watanni 3 an kashe mutane 2,583, sannan an sace mutum 2,166 ba kuma tare da gwamnati ta ba a san rayukansu ba. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Hukumar EFCC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta tabbatar da cafke tsohon ministan sufurin jiragen sama Alhaji Hadi Sirika, biyo bayan zargin sa da aikata almundahanar kuɗaɗe har naira miliyan 8,069,176,864. Kuɗaɗe ne kamar yadda jaridar Punch ta rawaito waɗanda aka fitar da sunan aikin waɗansu kwangiloli guda huɗu da tsohon ministan ya fitar aka biya kuma wani kamfani mai suna Ingenious Nigeria Limited mallakin kanin Hadi Sirikan, wato Abubakar Sirika. Tuni dai hukumar mai alamar dagin kan mikiya ta bayyana cewa Hadi Sirikan na hannunta domin amsa waɗansu tambayoyi kan yadda aka yi ya fitar da wucar kwangila ba bisa ƙa'ida ba, wanda kuma tun gabanin nan a ranar 4 ga watan Fabrairun da ta gabata Abubakar Sirikan ke hannun jami'an hukumar EFCC. Tun daga wancan lokaci kuwa aka rawaito cewa Abubakar na ci gaba da taimakawa hukumar EFCC din wajen tabbatar da zargin da ake wa yayan nasa, a sa'ilin da yake zaune bisa kujerar ministan sufurin jiragen saman. Shi ma dai tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da hukumar EFCC ɗin ke nema ruwa a jallo kan zargin laifuka har guda 19 da ke da alaƙa da rashawa. Ya ce a kowane lokaci a shirye yake ya gurfana gaban kuliya domin amsa tambayoyin zarge-zargen da ake masa. Illa iyaka abin da yake gudu shine ya fada hannun jami'an hukumar EFCC ɗin da kotun ta bada umarnin su damƙe shi. Tsohon gwamnan na bayyana hakan ne ta bakin ɗaya daga cikin lauyoyinsa mai suna Adeola Adedipe mai matsayin sanyayin zaman kotun da ya gudana a wannan rana ta Talata. A inda yake tabbatar da cewa wanda yake karewa ɗin kowane lokaci a shirye yake da ya kawo kansa gaban kuliya. Har ma ya ƙara da roƙon kotun kan ta soke wancan umarni na kama tsohon gwamna Yahaya Bellon. Sai dai wannan fata ko roƙo da lauya Adeola ke yi na zuwa ne a lokacin da shugaban hukumar ta EFCC Mr. Ola ke shan alwashin koda zai rasa mukamin da yake kai na jagorantar hukumar sai ya tabbatar da cafke Yahaya Bellon. Mr. Ola na tabbatar da hakan ne yayin wata ganawa da manema labarai a sharkwatar hukumar da ke birnin tarayya Abuja. A ƙoƙarinsa na yin aikin ba sani ba sabo akan duk mutumin da ake zargi da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa. Shugaban EFCC ɗin bai gushe ba yana mai neman haɗin kai da goyon bayan al'ummar ƙasa wajen cimma wannan muradi da hukumar ta sanya a gaba. Yana mai jaddada ganin cewa idan har EFCC ta durƙushe to tamkar Najeriya ce ta durƙushe. Wani batu da shi ma ke barazana ga makomar al'umma a yanzu shine tsada da wahalar man fetur da aka fara fuskanta a 'yan kwanakin nan. Ko da yake tsadar fetur ɗin ta samo asali ne tun daga janye tallafin man da shugaba Tinubu ya sanar, a inda farashin man ya tashin gwauron zabi daga naira 210 zuwa naira 620, wanda kuma a yanzu maganar da ake bayan wahalar samuwarsa a gidajen man farashin ba shi da kai domin ana sai da shi ne kan naira 690 zuwa naira 800 a cikin garin Kano. Shin ko menene dalilin da ya haifar da wannan matsala ta wahala da tsadar man fetur ɗin? Ga abin da Alhaji Gana Abubakar Girgiri da ke jagorantar ƙungiyar dillalan man a Kano ke cewa.
Karancin man fetur ba arewacin Najeriya ba ne, ƙasar ce gabaki ɗaya. Saboda dalili yanzu inda muke ɗauko kayan nan dai santa shine Lagos. Lagos ɗin suna da depot ya fi 50. To magana nake maka a yau Talata, a depot 50 ɗin nan ba depot guda ɗaya da take loading fetur zuwa arewacin Najeriya. To dan kwanakin baya kuma an ɗan yi hutun sallah, direbobi sun ɗan yi hutu, to hutu ya ƙare, yanzu direbobi duk sun ɗauki mota sun tafi. Yanzu haka motocin mu suna nan a tare a Ogere. Akwai wani gari kafin ka shiga Lagos, wannan ƙauye, suna nan a tare, ba ma depot da za a ce ga kayan ma balle ka je ka biya ka ɗauko zuwa arewacin Najeriya. To da sun jiya Monday sun ce kayan nan zai kai 700. To 'yan kasuwan mu sun yadda za su so shi a lita a kan naira 700 ma a samar du naira 50 kuɗin dako ya zo mana koda 750 ma maganin da za a yi dai a ɗan samu sauƙi. To hakan ma babu kayan.
To ciyaman, ganin halin da ake ciki din a yanzu haka, wani ƙoƙari kuke yi a kungiyance domin ganin cewa an samu shi man nan ya wadata, kazalika kuma an samu sauƙi akan farashin da a yanzu haka kuke hasashen zai iya kaiwa?
Ragama man fetur yana hannun gwamnati ai. Yanzu ka duba ba ma gidajen ban ƙananan mu 'yan kasuwa ba. Ga duba gidajen ban na gwamnatin mu na mega mega, akwai kayan ne? Su ma ba su da kayan. Saboda haka mu in sun kawo suka ce mana ga inda kaya yake, za mu je mu siyo mu kawo mu kasa mu gani. Ka san mu ragamar kawo kaya mu dillalai ai ba hannun mu yake ba. Mu an kawo ne zai ce mana ga inda kaya yake, ku je mun sa muku farashi kaza, an zaka iya ka sayan, ba zaka iya ba kuma sai ka jira wani. Ba mu da wani abin nan tunda mu kayan gwamnati take shigo da shi a hannun su muke siya, kuma mun je babu. Kaga mu ba mu da wani harsashe kuma ai sai mun jira gwamnati kuma.
Alhaji Gana Abubakar Girgir kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na ƙasa shiyar Kano. Amma daga masu cin gajiyar faɗin albarkacin baka irin su Buhari Yusuf na gidan Shehin Malami Ibrahim Khalil na ganin cewa akwai sauran jan aiki a gaban shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wanda a cewarsa matuƙar jagaban bai rufe idanunsa akan 'yan kasuwa da ke ta'azzara tsadar rayuwa ba, to fa talaka ba zai taɓa samun sassauci daga kuncin da yake ciki ba.
Kullum mu gidan Malam Ibrahim Khalil muna so mu ga cewa talaka ya sami yanci kuma yana samun abin da yake buƙata a dimokuraɗiyyar Najeriya. A yanzu halin da ake cikin maganar dalar nan, abubuwa sun zama wasu iri. Yau a ce dala ta sauka, gobe sai a ce ta tashi. Shugaban ƙasa, wannan al'amari fa sai fa ka rufe ido in dai ana son talaka ya samu sauƙi a cikin wannan rayuwa da ake fama ana kai kawo a cikin yanayi na rashin jin daɗi. Saboda zaka ji an ce yau dala ta sauka, gobe a ce ta tashi. Da kuma su 'yan kasuwa na ban fuskancewa sun ji daɗin wannan al'amari, shi yasa suke tafi kaza da abun nan. Dole shugaban ƙasa sai ka rufe ido akan wannan al'amari.
Me kuma ya rage wa shugaban ƙasa, tunda ana ganin kamar abin da kawai yanzu ya rage 'yan kasuwa su ma su yi nasu?
Eh, so muke yi ya ƙara jajircewa akai, ya rufe ido, don wasu mutanen suna yin abubuwan ne bisa son zuciya.
Wai idan ya rufe ido, me kake so yi?
To shine sai ya ɗauki mataki akai dole, sannan sai ya Akwai hukumomi da suke kula da harkar masu siye da masu siyarwa da irin wannan, dole sai ya ɗauki mataki.
Kamar wannan irin mataki?
Akwai saƙon ke son kai, akwai asibitin Nuhu Bamalli da ke ƙofar Nasarawa. A yanzu asibitin nan an rufe shi kimanin wata 6 kenan.
Idan ka dawo Kano kenan.
Asibiti an ce za a rufe shi, an ce za a yi aiki, to ba ya aikin ba, kuma an bar shi a rufe, kuma wannan asibiti ya zama matattara ta yan shaye-shaye, suna shiga suna shaye-shaye. Kuma asibitin nan yana taimakawa asibitin Murtala gurin kula da lafiya, musamman gurin ɓangaren yan haihuwa, yana taimakawa na asibiti. Ya kamata gwamna a duba wannan asibiti a ga me yasa aka rufe shi a tsawon wata 6 ba amfani da shi, domin ci gaban mutane da jama'ar jihar Kano.
Buhari Yusuf kenan na siyasar gidan Shehin Malami Ibrahim Khalil, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADC. Amma kowane hali ma al'ummar ƙasar ke ciki na kunci, matsi ko tsadar rayuwa, a gefe guda cikin waɗanda Allah ya baiwa damar dafe madafun iko, akwai masu ƙoƙarin tausayi da jin ƙan na ƙasa da nufin rage musu raɗaɗin rayuwa. Cikin masu irin wannan hoɓasa har da wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wanda aka rawaito cewa ya ware zunzurutun kuɗi fiye da naira miliyan 45 ake raba su ga al'umma ta asusun bankunansu. Cikin waɗanda suka amfana har da ƙungiyar Scholars da ke wannan yanki da aka jiyo Dr. Awal Rabi'a Ali na yin godiya a madadin 'ya'yan ƙungiyar da tallafin ya isa gare su.
Daga ƙungiya ta Scholars reshen karamar hukumar Rano, na mika saƙon godiyarmu ga Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, bisa wannan kabakin tagomashi da aka kaddamar a yau, wanda aka yi wa take da Turakin Rano Alert Empowerment, wanda shine irinsa na farko a wannan yanki namu, ko ma in ce a jihar Kano baki ɗaya. Ba abin da za mu ce da shi daga ɓangaren Scholars, musamman inda aka ba mu dama muka zakulo mutane ɗai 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 har guda 10, wanda aka ce a cikin kowanne zai amfana da kuɗi da ya kai maƙudan kuɗaɗe har naira 100,000, wanda idan an haɗa jimillar kuɗin ya kai kimanin naira miliyan guda sukutum. Muna godiya, Right Honorable Speaker, inda allura ta fita Allah ya mayar da dutsen Uhudu. Burin da yake da shi.
Na zama gwamnan jihar Kano, muna yi masa fata ba tare da jimawa ba, kuma a shirye muke da mara masa baya ta kowanne irin siga ne nan abokance da ƙarfinmu da duk inda za mu iya domin ganin kan cewa ya kai ga gaci na taka wannan kujerar ta gwamnan jihar Kano da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Dakta Awwal Rabi Ali kenan, guda cikin iyayen ƙungiyar da suka amfana da tallafin kuɗi na wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Idan muka karkato da akalar shirin cikin siyasar Kano kuwa, kamar yadda gwamnatin jihar ta ƙudura aniya, tuni an fara aiwatar da aikin katafariyar gadan nan da ke Tal'u da Gadon Kaya domin ƙayata jihar da kuma sauƙaƙawa masu ababen hawa jin daɗin zirga-zirga. Sai dai gabanin hakan akwai waɗansu ayyuka na gyaran titina da gwamnatin ta fara kuma ta yi watsi da su ba tare da al'ummar yankunan sun san dalilin hakan daga wajen gwamnatin ba. Kan wannan dalili ne ya sanya aka jiyo aman Kura Baban Maryam da ke yin kira ga jagoran gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf kan ya yi wa Allah ya dawo da hankalinsa kan aikin titin da ya taso daga rafin Ɗan Nana, Tudun Yola zuwa Rimin Auzunawa.
Gwamna, a taimake mu a yi mana titin nan da Karafin Ɗan Nana zuwa cikin Tudun Yola, saboda duk wanda ya bi hanyar nan baya jin daɗi. Kamata a shiga cikin unguwanni, me yake damun unguwanni, tituna da suke cikin unguwanni su ya kamata gwamnati ta duba, su ya cancanta a yi su.
Amma ba ku an ce kukan daɗi kuke ba titin naku da an fara aikinsa?
Wal an fara aikin sa, kwamfa gwamnati ta taimake mu ta fara yin sa, amma an dakatar da shi, an to ganga ganga za a yi shi, aka zo aka ebe kayan aikin, ba mu san me muka yi gwamnati.
Wacce gwamnatin wannan ko da wacce ta gabata?
Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ita ta fara mana wannan aikin. Gwamna, ka taimake mu ka zo a duba wannan titin saboda haɗarurrukan da ake yi. Ka zo ka ga yadda in da mutum ya wuce ƙura ta tashi, to kullum sai an kada mai mashin a titin nan. Da Karafin Ɗan Nana zuwa gidan Baffa Bichi, sakataren gwamnati, titin nan ba kyau. A matsayin al'ummar Kabuga, Tudun Yola, Rimin Auzunawa, Dausayi, gaba ɗaya muna roƙon ka mai girma gwamna da ka taimake mu ka zo ka gina mana wannan titin na hanyar Tudun Yola zuwa Kabuga, ka taimaka mana dan girman
Kun ga wani zai ce hakukan daɗi kuke, ga namba 3 na gwamnati, sakataren gwamnati akan titin yake, ba ku je kun isan mar da koken ku bane ba?
To ai sakataren gwamnati gani muke baya jin gargadan nan, tunda a manya manyan motoci yake, baya jin gargadan nan. Mu da abin yake damun mu muke hawa mashina muke wucewa ta hanya.
Ba zuwa kun isan masa da koken ku ba?
Gaskiya mu ba mu taɓa zuwa mun isan mar da koke ba, ma gani muke kamar baya jin gargadan titin nan.
Ya sanya kuka yi shiru.
Don haka muka yi ma shiru saboda shi kansa mun san ina so a yi aiki a titin nan, ma ba mu san me ya faru ba.
Kura Baban Maryama kenan, guda cikin masu amo da muryar Malam Talaka a nan Kano. Amma daga ɓangaren masu baiwa gwamnatin kariya, mun karɓi bakoncin Alhaji Nura Gadimi na Ogan Boye da ke cewa mukamin da gwamna Abba ya baiwa Alhaji Yusuf Ogan Boye na mai bashi shawara bai taka kara ya karya ba idan an yi duba da irin hidimar da Ogan Boyen ya yi har Allah ya tabbatar da gwamnatin Abban ta Kwankwasiya. Cikin wani salo kenan na mai na sama ya ci ballantana ya baiwa na ƙasa.
Ogan Boye a SA shi kaɗai aka sallama, ba a ba shi damar da zai sallami yaransa ba, balle ya sallame mu mu mutanen da muka taimaka harkar nan ta je ga gashi. Alhaji Yusuf Ogan Boye lokacin da ake harkar kamfen ɗin nan duk duniyar Najeriya an sani, balle Kano, balle ƙaramar hukumar Nasarawa. Kowa ya san waye Ogan Boye, ya san gudunmawar da ya bayar, sai dai mutum ya ƙi gaskiya. A fito in dai jam'iyya ake so ta ci gaba, mulki a samu a tara gaba, al'umma kuma ake so a yi wa aiki da gaske. Alhaji Yusuf Ogan Boye a bashi damar da ta fi ta SA wacce zai taimaka wa al'ummar da suka mara mai baya aka yi tafiyan nan aka kai magaci.
Yanzu akwai mutane a jibge ƙarƙashin sa kenan wanda ba su da madafa.
Da aka mai SA shi kadai aka sallama, domin kujerarsa ta SA ba ta kai ta sallami mutum kaso 1/10 na al'ummar da suka mara baya aka yi wannan tafiya ta Alhaji Yusuf Ogan Boye ba. Domin tafiyan nan ta Alhaji Yusuf Ogan Boye ita ce tafiyar gwamna. Fiya kamfen nawa aka je aka juyo, kamfen nawa aka je aka yi wa mutane abin da bai dace ba saboda babu shi. Idan da shi kuma mai yin rashin mutuncin baya jaraba, saboda tawaga ce ta magoya baya, in ji wani mawaki Tijjani Gandu ya ce tawaga ce ta magoya baya kuma aje gari ya jima sai ƙwarya. Gaskiya SA da aka yi wa Alhaji Yusuf Imam Ogan Boye ba raina wa gwamna muka yi ba, ba kuma mun ce ba a yi ba, ko ya ana yi da kai yafi ba a yi da kai.
Alhaji Nura Gadimi na Ogan Boye kenan cikin jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar da Abba Mai Walda Gidan Magina ya zo da mamakin jin yadda Mustapha Fernandes ke ƙoƙarin shan kai a dandamalin siyasar gidan tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Bayan kuma ya ce a iya saninsa a yanzu ta ƙare wa tsohon gwamnan a siyasance.
Ina matuƙan mamaki wai a ce kamar Fernandes wai baka shiga kare Ganduje ba, baka shiga yaban Ganduje ba tun da sanyin safiya, wai sai da ta ƙare wa Ganduje a siyasance. Ganduje wanda ba zai iya amfanar da kansa ba a siyasance, ba zai iya amfanar da waninsa a siyasance ba.
Amma abin da ya faɗa yake cewa bai dace kuna shiga hurumin da ba naku ba, shine mai laifinsa dan ya faɗa muku haka?
Magana yake wai Ganduje wai ya je wata jihar ya ciyo zaɓe. Ai mun haramta Ganduje cin zaɓe saboda me? Ganduje bai taɓa tsayawa an ci ba, kuma a karan kansa tun da jajayen sawunsa Ganduje bai ci zaɓe ba. Saboda haka Ganduje ba zai ƙara cin zaɓe ba, an gama da babinsa a siyasa. A ruwa kai kuma da kake zuwa kake cewa wai Ganduje ya ci banza, to bayan wata giya akwai wata tacar. Don wannan bankaɗe bankaɗe da tone-tone da Muhuyi Magaji Rimin Gado ya zo ya yi akan Ganduje, Ganduje dole ka zo ka zauna ka amsa wannan tuhume-tuhume na duk abin da ake zargin ka na wawasan kuɗin al'umma, sai ka zo ka amsa ka da mutane haƙƙinsu.
Amma kada wani ya ce garin ku tsaya gurin wannan bankaɗe bankaɗen ku kasa sauke nauyin da al'umma suka ɗora muku.
Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun ban mu da Ganduje yanda ya gasa wa al'ummar jihar Kano aya a hannu. Dole sai mun gasa wa Ganduje allon ƙarfe da wuta irin na siyasa a hannunsa.
Abba Mai Walda Gidan Magina kenan, shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram cikin jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma yana wannan batu ne, kamar yadda watakila aka ji a shirinmu da ya gabata, jam'iyyar APC ta samu karuwar magoya baya a yankin karamar hukumar Bichi har mutane 180 bayan dan kwafar da jam'iyya mai alamar kwandon kayan marmari. Alhaji Saba Ilyasu Saye shine shugaban ma'aikata a ofishin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Bicin. Cikin jawabinsa na karɓar waɗanda suka yi sauyin shekar, ya zayyano dalilai na ɗaukar wancan mataki.
Irin ra'ayi da tanadi da buri na zababben na majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabir Abubakar, ya fara cin masa. Tun daga yazo, duk wanda yake sauraron magana injiniya zai ji cewar burinsa sai ya kau da siyasar bauta a karamar hukumar Bichi. Ya ce sai ya yanta al'umma, sai zababben wanda al'umma suka zaɓa ya zama bawa ga al'umma, sai ya zama mai tasarrafi, mai taimakawa ta kowace fuska ga al'umma da suka zaɓe shi. Wannan sakamakon abin da yake faruwa yau a Tsaure ya nuna al'umma sun fara fuskantar wane ne wanda yake son su. Duk mutumin da yake son al'umma, babu ko shakka al'umma za su so shi. Na tabbatar Injiniya Abubakar Kabir Abubakar babu abin da yake ransa, ba abin da yake gabansa illa ya zai kyautata wa al'ummarsa. Kuma abin da yake faruwa a Tsaure ya nuna al'umma sun gane, su ma sun dawo suna son wanda yake son su. Mu bayanin da muka samu kafin mu zo gurin nan, a Tsaure ragowar 'yan Kwankwasiya guda ɗaya ne da ɗaya, amma lissafi an ce akwai sauran biyar, amma mu lissafin mu guda ɗaya ne da ɗaya. Su ɗin ma muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya sa su gane, suna tabbatar su ma ba da wani lokaci ba za su zo su shiga wannan jirgi, su cika wannan tafiya, a tafiya tare da su.
Alhaji Sabo Ilyas Saye kenan daga yankin karamar hukumar Bichi. Sai dai wannan sauyin sheka na magoya bayan jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC karamar hukumar Bichi na zuwa ne a lokacin da wasu cikin 'yan kasuwar yankin ke kuka da gwamnatin jihar Kano. Biyo bayan aniyar ɗaukar matakin rushe waɗansu shaguna da suke neman taro da kwabo ba tare kuma da an nema musu inda za su koma ba. Dalili kenan da Honorable Ibrahim Halilu Bichi ke roƙon shugaban riko na ƙaramar hukumar Bicin da ma dukkanin wani mai faɗa a ji a yankin kan a yi wa Allah da ma'aikinsa a duba maslahar 'yan kasuwar kafin kaiwa ga ɗaukar wancan mataki na rusau.
Duba da in ka ga wa'annan 'yan kasuwar 10 ga watan azumin Ramadan, duk wanda ka gansa bulbul zaka ɗauka ma baya azumin watan Ramadan. Amma duba da wani hali da suka shiga na cikin kunci da tashin hankali, duk wanda ka gani da ka gansa zaka ga cewa fuskar sa yana buƙatar ma ka ƙara masa ruwa, saboda hankalinsa ba a kwance yake ba, yana zaune a gurinsa. An zo kawai sun ga wata takarda tana yawo cewa lalle za a rushe musu wannan kasuwa, wanda a cikin mutanen 'yan kasuwar aka haɗa kai da wasu waɗanda su an biya musu buƙatunsu, an ɗauke su an je an ba su wasu shaguna a wasu wajeje, aka haɗa kai da su don a zo a danna hakkin wannan al'umma na ƙaramar hukumar Bichi. Mun zo wajen shugaban ƙaramar hukumar Bichi, ya tabbatar mana da adalci da zai yi wa waɗannan 'yan kasuwa, domin maganar da ya faɗa mana gaskiya mun ji daɗi. Duk 'yan kasuwan nan in ka gansu yanzu suna cikin farin ciki da fara'a, domin ya tabbatar musu da cewa zai iya bakin ƙoƙari zai samu ɗan majalisar jiha wanda yake da shaguna da yawa a wannan wajeje, a roƙe shi domin a sama musu waɗannan shaguna da inda za su zauna. Sannan kuma za a duba wannan maganar rusau da aka ce za a yi ranar Alhamis zai kirawo su, zai gaya musu adadin kwanakin da aka ƙara musu da kuma cewa ga ranar da za a yi waɗannan abubuwa. Wannan shine yanzu abin da ya kawo mu, domin lokacin da kasuwa take ɗaukan mutane 100 aiki, a wannan lokacin gwamnati ma mutum 5 take ɗauka zuwa mutum 3. A yanda shi shugaban ƙaramar hukuma ya tabbatar mana, Alhaji Ahmed Kado, in Allah ya da zai iya bakin ƙoƙarinsa ya tabbatar da 'yan kasuwa an yi adalci.
Honorable Ibrahim Halilu Bichi kenan, shugaban ƙungiyar matasan 'yan tireda da ke arewacin wannan ƙasa. Da yake kuma muna kan batun 'yan kasuwar, wannan ce ta kai ga ɗaukar kalaman Malam Gamban Muhammad da ke shugabantar ma'aikata a kasuwar Abubakar Rimi ta Sabon Gari, wanda ke aika saƙon godiya ga shugaban hukumar kasuwar Alhaji Abdul Bashir Husaini kan ƙoƙarinsa na biya musu haƙoƙinsa kan lokaci da kuma duba walwalar ma'aikatan.
Godiya ce ta musamman ga shi wannan MD da aka kawo shi, ya biya mu haƙinmu da muke bi kamar shekara ɗaya da wajen rabi da ba a bamu ba, kuma tunda ya zo yana biyan mu haƙƙinmu na wata-wata. Allah ya saka da alheri. Kuma ya zo ya biya wani bashi ma na wata 3 gaba ɗaya wanda muke bi, wanda ga dasa yi wannan bashi.
Ya magana alaƙa tsakanin ku ma'aikata da kuma shi shugaba?
A sai dai godiya ta Allah, ba ma mu ba har 'yan kasuwar, domin da muna ɗan takun saƙa ma da 'yan kasuwa, to amma daga zuwansa komai ya daidaita, su ma sun murna kuma suna biyan hukuma haƙƙin da ke kansu kamar inda suka saba yi a da.
Alhaji Gambo Muhammad kenan, shugaban ma'aikatan kasuwar Abubakar Rimi da ke Sabon Gari a nan Kano. Daga ɓangaren 'yan martani kuwa, Musa Ɗan Zariya ne ya zo bin ba'asin waɗansu kalamai da ya ce ya je Hajiya Aisha kai ta murabus na yi. Biyo bayan ajiye mukaminta na shugabantar matan jam'iyyar NNPP da ke kula da shi a arewa maso yammacin wannan ƙasa. Ko da yake ya ce tun gabanin ɗaukar wancan mataki ya daɗe da sanin cewa zaren ba kalar atamfar ba ne.
Aisha, aikin shiga wannan harka ce waje idan ki arfe. Daman su mutanen nan sai dai ka bi fa ba a bi ka ba. Kamar yadda na ji a hirar ke, na ɗauki gaɓoɓi biyu zuwa uku. Na farko, na yadda cewa ke national kike yi. Waɗannan mutanen ko da ke tare suke tunanin cewa idan su a rufe ke, local politics suke yi. Wanda da yasa da aka zo ba su ma san amfanin ki ba, suke ganin kaman saukanan naki ma bai kare su da komai ba, gani suke su bai rage su da komai ba. Saboda haka wannan dalilai yasa, amma jin a gaɓoɓin kin faɗa abu guda biyu. Na farko dai, shi kansa canza logon da irin ku a tsakanin waɗannan jam'iyya ko a cikin wannan jam'iyya ko ana ba ku dama. Zaki ba da shawara wannan bai kamata ba, domin jam'iyyar nan ko babu komai ciniki bai faɗa ba, tana a ce an mallake ta domin akwai mai ita. Ya kira ya ce an baki kwamishina, daga ƙarshe a ce ba a ce an karɓa ba, ba a ce maki zo gashi ba. Wannan wani abu ne daban, amma laifinki a nan shine da kika kama kiran woman leader zonal kina ba su labarin ga dama ya samu, wannan shine laifinki.
Dan Zaria, ka gama kashe wutar da take cikin gidan jam'iyyar ku ne kake ƙoƙarin shiga wata jam'iyyar da ba taka ba?
Da in akwai wanda ya san alaka da mai suna Aisha ni dan Zaria, cewa zai na zo wasan jika da kaka, wallahi ba haka ba ne. Abin da ya kawo ni gani na yadda cewa jajirtacciya ne, kuma abin da ta burge ni shine ta cika jaruma, domin ita a wannan jam'iyya ba a faɗan fa a yi daidai, ba a faɗan a gyara. Ke ko kika ƙonan bakin wake kika faɗa, kuma ki sani fa ba za su neme ki ba, amma duk da haka wannan fa ba zai hana cewa ke ma ki ɗau mataki ba, domin kin yi zonal woman leader NNPP, kika zo kika yi zonal woman leader na APC, halin da ake ciki a baya. Saboda wannan gaba ke siyasar ki ba ta local bace, mutanen nan ki bar su, domin ko lamba ɗaya da ke kai na tabbatar bai fi ki gogiya a siyasance ba, domin ko gwamna aka baki zaki iya.
Matashi Musa Sale ɗan Zaria kenan, guda cikin hadimai a jam'iyyar APC. Idan muka tsallaka yankin karamar hukumar Kirkuwa, Honorable Abdulsamad Ahmad ne yake aika saƙon godiya da bangajiya ga 'ya'yan jam'iyyar PDP da ke yankin. Bayan amsa goron gayyatar taron taya juna murna da kammala ibada azumi da bikin sallah da Honorable Abdulmajid Mai yaƙi shirya a makon da ya gabata.
Miƙa saƙon bangajiya ga 'ya'yan jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kiru bisa halartar taron barkar sallah da muka yi ranar Asabar a garin Kafa Mai Yaƙi a Post Office. Su godiya ta musamman ga jagoran jam'iyyar PDP na ƙananan hukumar Kiru Bebeji, Honorable Abdulmajid Bala Usman Abdulmajid Mai Yaƙi, da ya ɗauki nauyin gudanar da wannan taro. Godiya ta musamman ga duk 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka samu halartar wannan taro, da fatan kowa ya koma gida lafiya. Godiya ta musamman ga Honorable Rabi'u Garba Agaje, Muntari Yaku da Mansur Iru da Alai Basir Iru, Nura Zubair Dangora. Godiya ta musamman ga Talabayis da Abdulrahman Bayis Bebeji da dukkanin 'ya'yan jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kiru. Allah ya saka da alkhairi, da fatan kowa ya je gida lafiya. Allah ya ba mu nasara. Allah ya tabbatar da PDP nasara tun daga sama har ƙasa.
Honorable Abdulsamad Ahmad kenan, tsohon shugaban jam'iyyar PDP a yankin karamar hukumar Kiru.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.